Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Buhari zai karrama Tinubu da Shettima da lambar yabo gabanin rantsarwa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Shugaba Buhari zai karrama Ahmad Bola Tinubu da Sanata Kashim Shettima da lambar yabo kwanaki kaɗan kafin ya sauka daga mulki. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar, za a yi karramawar a ranar 25 ga watan Mayu na shekara ta 2023. Hakanan idan Allah ya kai mu ranar 29 ga watan Mayu, Buhari zai sauka daga kan mulki ya miƙa wa Tinubu ragamar a hukumance. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya shirya karramawar ne ga zababbun shugabannin da aka zaɓa, Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Ya bayyana cewa zai karrama shugabannin biyu da lambobin yabo na ƙasa gabanin su karɓi mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Babban mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin watsa labaran zamani, Tolu Ogunlesi, ne ya tabbatar da haka a shafinsa na Twitter a ranar Alhamis. Ya ce shugaban ƙasa zai baiwa Tinubu da Shettima lambobin karramawar ranar Alhamis 25 ga watan Mayu, kwanaki 4 gabanin su karɓar ragamar mulkin ƙasar. A nan muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.